وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da fassaran ayoyin Alkur'ani mai girma daga Suratul Ma'ida. Za mu tashi a aya ta 57 a Suratul Ma'ida, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu dai yana ci gaba da faɗa wa mu'minai wa ya kamata su riƙe abutansa ko a matsayin majibincin lamarinsu, kuma wa ya kamata su yi taka tsantsan da shi. Kamar yadda muka sani, a lokacin hali irin na yaƙi, ba abin da a ƙasa ko a mayaƙa suke son sani kamar abokin gaskiya, domin ba abin da ake karya runduna da shi kamar wato a cusa masu a munafukai a cikin sufuf ɗinsu, wanda za su riƙa kai labari na abin da ake shiryawa ga abokin gaba. A wannan daga cikin stratejiyat na yaƙi ne sanannu. To dalilin haka Allah subhanahu wata'ala yake ci gaba da faɗa wa musulmi wane ne za su riƙe abutansa, wane ne, ko mun yi maganan dai wilaya mai take nufi. To a nan ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma al'ummar musulmi wasu, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗauki waɗanda suka ɗauki addininku abin izgilanci da wasa daga waɗanda aka bai wa littafi kafin ku da kafirai. Kada ku ɗauke su waɗanda za ku jibinta wa lamarinku. Ku ji tsoron Allah, ku guji haka in kun kasance mu'minai. Allah subhanahu wataala a nan yana gargaɗi har yanzu ga mu'minai bayan gargaɗin da ya a farko, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Anan ma kamar yadda muka ce dama babu nasara a wannan garin a lokacin, to anan ma aka ƙara shigar da kuma kafirai saboda girmamawa na Allah ga addinin ahlul kitabi. Bai tattara su ya ce musu kafirai gaba ɗaya ba, sai ya ce minal ladina utul kitaba min qablikum wal kuffara. Kada ku riƙe waɗanda aka baiwa littafi kafin ku da kafirai. Watan kafirai ana nufin marasu littafi wanda suke mushrikai, ba su yi imani da Allah gaba ɗaya ba. To duka waɗannan kada ku riƙe su waɗanda za su zama masu jibintar lamarinku. Kada ku jibinta masu lamarinku. Amma a nan sai aka ba da wani sifa ƙari wanda zai taimaka wajen shigar da kuma munafukai waɗanda suka riƙe addininku abin izgilanci, abin izgilanci, domin duk Mutumin da addini baya da girma, addini shine mafi girman abu a wajen musulmi, ba wani abu mai girma wanda ya kai addini. To duk wanda yake izgilanci da addini, shi kuma yan uwa, idan aka ce izgilanci da addini, yana nufin izgilanci da duk abin da addini ke girmamawa, izgilanci da duk abin da addini. In dai zaka ga hatta mutum da ake korowa domin yankawa, Allah yana cewa tana cikin sha'airul lahi, so ta cancanci girmamawa. Wal budna ja'alna lakum min sha'airil lahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. In dai har budnu Allah subhanahu wataala zai bata wannan matsayin, da dutse da hajar Allah zai ba su wannan matsayin, to ina ga sauran sha'airullah? Da haka yan uwa, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, in an ce a girmama addini, ba a ce shi kaɗai ne addini ba, amma mafi girman alamar addini shine mutumin addini. Mafi girman alaman addini wanda girmama shi yake nufin girmama addini shine mutumin addini ko abin da ya jingina da addini. Da haka har irin abin da ake yi ɗin nan na caricature, ana tono a sa suran mutum da gemu da tufafi ya ɗaga, ana tonansa, ana izgilanci gare shi, zai iya shiga cikin izgilanci ga addini, zai iya shiga cikin izgilanci da addini. Don haka dole mu kula duk abin da wanda ya riƙe, ko da yake bana ganin cewa waɗannan mazahir ɗin su ne abin da suke nuna addini, musamman a zamaninmu a yanzu, amma mun san asalinsu da dalilin da ya sa wanda ya riƙe su ya riƙe su. Saboda haka matukan ya riƙe su saboda addini ne, to yana da haɗari ka riƙe izgilanci ga wannan abin. Dole mu kula da wannan, a mu gujewa izgili ga mutanen addini, ga alamomin addini, domin wannan izgilancin ga alamomin addini zai iya kaiwa kai tsaye zuwa ga izgilanci ga addini. A wattaqullaha in kuntum mu'minin wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Allah ya ce idan kuka kira zuwa ga sallah, sai su ɗauke ta a bar izgilanci da a bar wasa. In mai kiran sallah yana kiran sallah, sai su kawo mashi dariya, ko idan suka ga masallata suna sallah, sai su riƙa masu tonansu. In sun yi ruku'u, su riƙa cewa ji su, suna kallon su ta baya, suna izgilanci gare su. Ko in sun yi sujada, su riƙa kallon su ta baya, suna izgilanci gare su. To idan kun waɗanda suke sifa daga cikin sifan su, to izgilanci ga reko a lokacin da kuka yi kira zuwa ga sallah, ko a ce wai ku ba ku da aiki ne, ba ku da abin yi ne, sai kullum kawai kuna cikin abu ayyukanku, shikenan ku yanke ku ce za ku je komin muhimmancin abu, ku ce za ku bari ku je ku yi wani abu wanda su ba su san darajansa ba. Watan dai ya zama ana izgilanci. Kamar yadda muka faɗi, wannan ayan tana cikin ɗaiɗaikun ayoyi guda takwas da suke cikin wannan suran wanda suka shar'anta abin da babu wani waje a cikin Alƙur'ani da aka shar'anta su, shine a shar'anta kiran sallah a wannan wajen kadai a cikin Alkur'ani. Wa idza nadaytum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba, sai su ɗauki abin izgilanci, abin wasa, kamar da yadda Allah ya faɗa mana a suratul Tatfif ko innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i la dallun wa ma ursilu alaihim hafidin falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. Sai a rayuwar duniya suna masu a waɗannan ƙauyawa ne, ba su waye ba, ba su da wayewa, kalli irin shigansu, kalli yanayinsu, ba su waye ba, ko Ba zamani baya tafiya da su ko irinsu da makamantan waɗannan abubuwan dai na izgilanci ba don komai ba. Dukan mu mun sani, ko a gida ne aka ce ga yara wanda suke su 'yan gayu ne, sai aka sami wani Allah ya tashe shi, shi ustazu ne, to ya shiga uku da 'yan uwansa ko 'yan gayu suna ganin shi wani ba ƙauye ne, shi bai gane rayuwa ba, in ma za a fita wajen da ake so a burge ba a son a fita da shi. To duka dai irin waɗannan, to ittikhadu dini huzwan wa la'iban, ɗaukan addini abin izgilanci da abin wasa ne, domin shi akan kansa bai da wata ma'ana, an tsane shi ne saboda addini, an tsane shi ne saboda addini. To abin da aka tsane shi dan shin nan kuwa da ya jingina da shi, to shi ake tsana a lokacin da ake tsanan wanda ya jingina da addini. Saboda haka idan kun yi kira zuwa ga sallah, sai su ɗauke shi abin izgilanci, suna kallon mai kiran sallah, suna kallon wuyansa yanda yake jujjuya wannan, suna kalli wuyansa, suna kwatanta shi da abubuwa na izgilanci. Ko kamar yadda muka ce, in kun zo kun fara sallah, suna kallon ku, suna izgilanci gare ku a lokacin da kuke sallah. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan duk suna haka ne saboda su mutane ne da ba su da hankali. Ko da a zahiri za su yi da'awan sun fi kowa hankali, hankali wajen Allah subhanahu wataala shine ka miƙa wa Allah hankalinka. Ina fatan mun fahimta. Hankali wajen Allah shine ka bai wa Allah hankalinka. Abin da Allah ya ce wannan shine daidai, ka ji shine daidai. Abin da Allah ya ce wannan shine ba daidai ba, ka ji shine ba daidai ba. To wannan shine mai hankali a wajen Allah, wanda ya da shi hankalinsa takaitacciya ce, ya bai wa Allah ragamar hankalinsa. Amma duk mutumin da yake tunani da kwakwalwansa da dabaransa zai isa zuwa ga duk abin da yake so, shi zai shiryar da shi, to wannan a wajen Allah subhanahu wataala mari hankali ne, ko da yayi da'awan hankali. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimu.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Yace ka ce ya ahlal kitab, ya kuma zuwa littafi, hal tanqimuna minna, shin ba wani dalilin da kuke nuna gaba da kiyayya da cutarwa gare mu sai saboda mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da Allah ya saukar gare mu, mun yi imani da abin da Allah ya saukar kafin wannan littafin da aka saukar gare mu, kuma mafi yawan ku fasikai ne. Kamar yadda muka ce, a mutanen kirki ba dalilin da yasa ake tsanin su sai don suna mutanen kirki. In ka tambaya, wai shi ustazun nan da ya dame ku, ko shi bawan Allah nan salihi wanda da an kira sallah yana hanyar masallaci, mai yawan azumi litini da alhamis, mai yawan ibada, mai yawan zikirin Allah, mai yawan karatun alkur'ani, mai son gaskiya, wai me yasa aka tsane shi ne? Wai menene dalilin tsanan wannan bawan Allah ne? Ba wani dalilin tsanan shi sai dan shi ya fita daban da saura, shi ya bi hanyar Allah. To shine ma'anan wannan qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna. To amma shi mutumin banza, mutumin banza idan ana bi'a na mutane wanda suke mazinata ne, Allah ya kare mu, ko mashaya ne, ko mabarnata ne, ko barayi ne ma a wajen aikin gwamnati, ba su da matsala a duniya sai wanda baya wannan abin. Ba su nutsuwa da shi, ko ba su natsuwa da za ga an tsane shi. Shine hal tanqimuna minna din, za a tsane shi. Idan a wajen aiki ne shi ya ce zai riƙe gaskiya, ba zai yarda a yi rashin gaskiya da shi ba, to zai zama abin tsana. Ba wani dalilin tsanan kuma sai dan bai yarda a ƙulla rashin gaskiya da shi. Idan harkan su shaye-shaye ne ko Misali irin shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu yanzu da ya zama ruwan dare, ko a'a neman matan banza ko makamantan wannan, to in mutum ɗaya ya zama daban baya yi, za ka ga sun tsane shi, saboda su a bi'an su ba su da wato wanda suke kasa natsuwa tare da shi, suke kasa yarda kamar mutumin kirki. Saboda haka za su tsane shi. To haka kuma a cikin addini aka yi wa musulmi, ga yanan ma'abuta littafi ba su da dalilin tsana, ba su da wanda suke tsana. Kuma in ka lura, ka duba duk karamcin addinin musulunci gare su, ka duba duk kyautatawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka duba duk kyautatawan musulunci a matsayin addinin musulunci da musulmai a matsayinsu na musulmai. In banda addinin musulunci, wani addini ne yake gaya maka cikin hanyar da za ka sami yardan Allah ribataccen yaƙi ma ka kyautata mashi? Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, wa asiran. Har wanda aka ribata aka je ana yaƙi, yana neman ka ne fa ya shahadantar ya kashe kai, sa'a ka kama shi bai shahadantar da kai ba, amma Allah subhanahu wataala ya ce ka kyautata mashi, ka kyautata mashi. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To balle kuma wanda yake kuna zaune kun sami bambancin addini ne, ana zaune zaman lafiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutumin da ya kashe irin wannan mutumin ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Duka wannan kyautatawa a cikin zamantakewa na musulmai da suke masu, to amma su ba su da matsala sai musulmai, saboda musulmai suna kan jadda. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu, wai ku kuna da wani dalili na tsananmu ne banda kasancewa mun yi imani da Allah, kuma mun yi imani da littafinku da manzanku, muna girmama shi, manzanmu ne ma fiye kafin ya zama naku, manzan da aka aiko maku da littafin da aka aiko maku duk mun yi imani da su, mun kuma ƙara da imani da wani littafi da aka zo da shi bayan wannan. To amma a ɗabi'an ɗan adam, musamman mutane biyu, wanda yake cin gajiyan tsari, wanda yake cin gajiyan tsari, to amma duka ma cin gajiya ne, ina nufin kaman, amma waɗannan kaman bokaye kenan, kaman kahanutiyun, amma ba wai boka, wata ina nufin mutanen addini amata, da kuma wanda yake cin gajiya saboda shi tsatso ne na jini. To waɗannan mutane biyun ba su taɓa yadda da canji, ba su taɓa yadda da canji, domin canjin abin da zai haifar wai zai mai da su daidai da saura ne, zai mai da su daidai da saura. Shi malami ne, abin shugabantarwa ne, sai aka ce ga wani ya zo da wani sabon abu wanda idan ya yarda da wannan sabon abin shi ma zai zama talaka irin sauran talakawa, to ba zai yarda ba. Ko a ana girmama shi saboda shi ya fito a tsatson wani, sai aka ce ga wani kuma Allah ya ɗaukaka, to ba zai taɓa yarda da wannan wanda Allah ya ɗaukaka ba, saboda wannan yardan nasa da shi zai mai da shi talaka kaman saura. Shi kuma sunnan Allah ne a cikin halitta. Allah subhanahu ta'ala ba zai taɓa barin abu ya tafi haka babu canji ba. Da haka lallai Allah subhanahu ta'ala in dai addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna yawan faɗin wannan, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da addini, amma ya ce duk shekara 100 addinin Annabi Muhammad, mu lura fa, Annabi Muhammad inda da wani abu da ba zai karɓi sabuntawa ba, to abin da Annabi Muhammad ya kawo ne, ko wanda ya karɓo wajen Allah ya kawo mana. To amma in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo addini daga wajen Allah, amma ya ce maka inna Allah yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu li hadhihi al-ummati dinaha, to ka tabbatar babu wani abu da zai zo ya zama dawwamamme ba za a jaddada shi ba, babu shi.
Dole in har addinin Annabi Muhammad zai zama za a jaddada, to ba wani abu da ba za a jaddada ba, kuma ba wata muddan tajdidin da za ta wuce shekara 100. Shine ala ra'asi mi'ati sanatin din. Kuma kamar yadda muke faɗi kullum, ɗan uwa, in aka ce tajdidi, saɓanin abin da mutane da yawa suke fahimta, ina yawan misalta shi da mu generation ɗinmu, mu da muka ɗan kwana biyu. Mun saba da iyayenmu suna da al'adan aje tasa ko tasoshi. Duk bayan wani ɗan lokaci za su ɗauko wannan tasan, su sami yashi da lemun tsami da sauransu, su wanke su koma sabbi, su koma su ƙara mai da su cikin danki. Ko ba haka ba ne? Na a ƙara yin jere. To wannan shine tajdidi. Tajdidin ba wai za a kawo wani sabon abu a sa a cikin addini ba ne. A'a, dattin da soye-soyen ran mutane da rashin fahimta da ƙoƙarinsu na ijtihadat ɗinsu, amma ƙila su yi kuskure cikin ijtihadat, waɗannan dattin da aka shafa wa addinin su ne za a sami wanda zai wanke, shi ne tajdidi, sai ya mai da su sabo, ya wanke addinin ya mai da shi sabo yanda mai addinin ya kawo, ko akalla dai kusa da yanda mai addinin ya kawo. Ba wanda zai iya mai da addini yanda Annabi Muhammad ya kawo, babu shi har Allah ya naɗa ƙasa. Mu gane wannan, sai dai kusa da yanda Annabi Muhammad ya kawo. Shi yasa ina ta cewa ina so in yi karatu musamman akan wasu abubuwa guda biyu, addini da tadayyun. Addini da tadayyun. Duk wani makhluki, har Sayyidina Abubakar da Umar, duk ijtihadin su a cikin addini tadayyun ne, ƙoƙarin kamantawa ne, ƙoƙarin kamantawa ne. Shi yasa Ibn Jauzi yana da wata magana, amma sai da ya ce maka kar girman matsayin ya ruɗa ka. Ya ce ba a koyi cikin usulul aqaid har da Sayyidina Abubakar da Umar. Ya ce amma kada girman sunan ya ruɗa ka, girman abin da aka faɗa ɗin ya fi ɗaukan hankalinka. Usulul aqaid ake magana. Saboda Annabi Muhammad ne kaɗai sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'auni a cikin waɗannan, kuma shi kaɗai ya aikata addini yanda Allah ya sauke shi. Shi kaɗai ya aikata addini yanda Allah ya sauke addini. Duk wanda ba shi ba sallallahu alaihi wa sallam ya yi iya ƙoƙari ne ya kamanta abin da Annabi ya yi. Sai mutane su riƙa samun tafawut gwargwadon iya ƙoƙarinsu cikin kamanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ka'idar muna ganin ta kamar ƙarama, amma babba ce. Idan muka kyautata fahimtanta, to zai taimake mu cikin ƙara fahimtar addini da kuma yanda ijtihadin masu ijtihadi yake, da kuma yanda duk yanda matsayin malami ya kai a cikin addini, matsayinsa bai zai wuce wanda zai yi ijtihadi mai yuyuwa ya yi kuskure ya sami lada ɗaya, mai yuyuwa ya dace ya sami lada biyu ba. Allah ya taimake mu. Kaga girmamawa irin na Allah, wato adalci irin na Allah. Da fa ahlul kitabi ake magana. Da ahlul kitabi ake magana, amma sai Allah ya ce wa anna aktharakum fasiqun. Wa anna aktharakum fasiqun. Bai ce wa annakum fasiqun ba, bai ce ku fasikai bane, sai ya ce watan har a nan wajen ana magana akan bijirewan ahlul kitabi, sai da Allah subhanahu wata'ala ya tsami nagartattu daga cikinsu, ya ce mafi yawanku fasikai ne. Kuma wanda yake shine abin da za mu gani yanzu a aikace, ko da misali a da wasu ba su gan shi, dan ka ɗauki ma'anan fasikanci ka zo ka ɗaura shi yanzu a wannan zamanin, ma'anan zai fi bayyanan maka ko? Fasikanci ba na itiqad ba, na amal. Shine misali neman matan banza, shaye-shaye, makamantan irin waɗannan abubuwa, shagala, gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala da makamantan waɗannan. To in ka kalli waɗannan sai ka ga Yanzu wasu ma sun mai da wannan kaman shine addinin, ko sun mai da shi kaman shine addinin nasu. Kaɗe-kaɗe da raye-raye da cakuɗan maza da mata da sauransu, waɗannan duka sun ɗauke shi kaman shine addinin. Kaga wa anna aktharakum fasiqun. Allah Ubangiji ya gyara mana. To amma abin da nake so in nuna mana shine, idan aka sami wannan zahiran, ina na faɗa shekaran jiya, zan maimaita yau. Idan aka sami wannan sifan a cikin musulmai, ya zama musulmai suna tsanan mutanen addini saboda su masu addini ne, su ma sun ɗauki wannan hukuncin ya hau kansu. Ana tsanan mutanen addini saboda addininsu, ana tsanansu, ana tsanan mutumin Allah, bawan Allah salihi, saboda shi mutumin Allah ne, shi mai riko da addini ne, shi mai riko da gaskiya ne. To wannan sifan da aka gaya wa Ahlul kitabi ya hau kanka. Karka ce ai ana yi da Ahlul kitabi ne, ni musulmi ne ba a yi da ni. Kai ma ana yi da kai. Qul hal unabbi'ukum.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مكانا عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin ba zan gaya muku ba wanda ya fi wannan bisharrin min dalika makanan inda Allah? Na'am, masubatan inda Allah. Ba zan gaya muku wanda ya fi wannan munin makoma ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Kul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Ba zan gaya muku wanda suka fi sharrin makoma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba? Shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi, ya fushi da shi, ya sanya birrai da alhanzirai a cikinsu, kuma ya sanya shi mai bautan ɗagutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shine mafi munin matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mafi ɓacewa daga tsakiyar hanya, wato daga hanya madaidaiciya. A nan ba yana nufin hanyar muminai sharri ba ne. Saboda ya ce kul hal unabbiukum bi sharrin min dalika mathubatan inda Allah. Kada mutum ya ce a ashe hanyar mu'minai ta zama ita ma tunda an ce ga wanda ya fi sharri. To ba haka ba ne, alal fardil jadali ne. Kaman can wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Qul la tusaluna amma ajramna wa la nusalu amma ta'malun. To a irin wannan fardin ne, idan kuna ganin wannan hanyar na mu'minai sharri ne, idan kuna ganin wannan hanyar na mu'minai bata ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to bana gaya maku abin da ya fi wannan muni ba, bana gaya maku abin da ya fi munin makoma akan abin da kuke ganin nan kuke zaton bata ne ba. Qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah, shine man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi. Domin duk yanda kuke kyaran mu, duk yanda kuke kyaran wannan mutumin addinin, duk yanda kuke tsanan wannan mai addinin, to ai in dai Allah ya yarda da shi, in lam yakun laka alayya ghadabun fala ubali. In dai Allah ya yarda da shi, ai ba komai ko. To saboda haka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi, ya fushi da shi, shine mafi munin makoma wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, kuma ya sanya birrai da alhanzirai. Wannan malamai suna ta maganganu, wasu ce ana nufin qiradata wal khanazir da gaske ne wanda Allah ya mai da su wato birrai kamar yadda Allah ya bamu labari a suratul Baqara. Wasu ce a'a, ana nufin wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir majazi, wato aka sanya mutane ga su nan masu ɗabi'an birrai a cikinsu. Menene ɗabi'an biri? Barna da bayyana al'aura, taƙama da al'aura, ko taƙama da bayyana al'auran shi. Riga za ta sa ta fitar da duk al'auranta gaba da baya, namiji ma ya sa wando ya sauke shi ƙasan cinya, ko bayyana al'aura, taƙama da bayyana al'aura, ko a je beach ko wajen shan iska ko wajen ruwa a dinga tuɓe jiki ana bayyana al'aura. Ta ga al'adan biri kenan. Ko kuma barna, ɓata abin da baya buƙata. To kaga wannan sifofi ne da ko ba a gaya maka ka san masu wannan sifofin. Haka kuma alkhanzirai, wato ƙazanta da tashabbuti da ƙazanta, cin ƙazanta, mu'amala da ƙazanta, da rashin ƙyaman abin da ya kamata a ƙyamace shi. Da in banda alkhanzir, wane ne zai haifi ɗa ya cinye ɗan da ya haifa? So ƙazami ne mare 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 kowane irin mantiq. Wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, malamai suka ce ana nufin majazi ne, wato a sifofi ne na waɗannan mutanen, suna da halaye irin na birrai da halaye irin na aladu. Allah ya kare mu. Wa abada tagut, kuma ya bauta ma wani koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Yawanci an fi amfani da tagut akan wani wanda zai samar da wani tsari ya tilasta wani akan bin shi, saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko a'a dai duk wani wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala aka yi masa biyayya, aka bi abin da yake so, aka bijirewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ula'ika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan su ne mafi sharrin makoma, su ne mafi sharrin wato abin da za a sifanta koko wanda suke da wajen zama. Allah ya kare mu, shine makomansu a lahira, kuma su ne mafi ɓacewa daga tsakiyan hanya. Domin duk wanda ya ɓace daga tsakiyan hanya, wato karkata komin kankantan ta, shi yasa Allah subhanahu wataala zaka ga yana ta gaya mana wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Shi Allah subhanahu wataala yanda hanyarsa yake, muna yawan faɗi, komin ƙanƙantan karkata da kan hanyar Allah, to a ƙarshe inda za ta kai mutum akasi ne tamaman na hanya. Komin ƙanƙantan karkata. Yasa kullum Allah subhanahu wataala yake son bawa ya tsaya a sawa'us sabil, wato kar ka je gefen hanya. Karra'i yar'a haula al-hima yushiku an yuwaqi'ahu ko an yaqa fihi. Kullum in za ka yi tafiya, kai tafiya a sawa'us sabil, a tsakiyan hanya. In kana tsakiyan hanya to kana aminta daga tafriqi ko ifratu. Amma duk yanda kake ganin karkata mai girma yana farawa da ɗan ƙarami ne, sai ya je ya zama abin da ya zama. Allah ya kare. Idza ja'u.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. Nan kuma munafukai kenan daga cikinsu. Idan suka zo maku za su ce sun yi imani.
Allah subhanahu wataala ya ce ba su yi imani ba, a kafircansu suka shigo kuma a kafircansu suka fita. Sun shigo suna kafirai, kuma zamansu baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai sa su sun zama mu'minai ba. Wato ba irin shigowan Sayyidina Umar ba ko? Sayyidina Umar ya shigo ba wanda yake ƙi kaman addinin musulunci, ya fita ba wanda yake so kaman addinin musulunci. A su za su shigo suna kafirai, su fita suna kafirai. A idan suka zo maku, a ba irin nasu Ghawrath ibn Harith ba, shi ma kaga shi ma ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake ki kaman addinin musulunci, kuma ya tashi ba abin da yake so kaman addinin musulunci. Wanda ya zo ya sami sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kishin gida ko ya ɗaga takobi, ya ci ɗauki takobin sayyidina Rasulullah wanda take gefe, ya zare ta ya ɗaga. Sannan ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zai kare ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da zai baka ikon sarawa. Ce Allah shi zai kare ni. To sahabbai dai suka ce sai muka zo muka same shi a zaune a gefe, ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan, ya aka yi tsakanin wannan da wannan wajen da wannan, Allah shine mafi sani. Saboda haka akwai wanda suke shigowa da kafirci, idan Allah ya datar da su zuwa kallo ɗaya na makami da ma'anan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su koma mu'minai, sai zukatansu su koma wato mafi haske, mafi soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Amr ibn al-As yake faɗi a lokacin da yake kwance a gadon wafatinsa. To amma waɗannan ya ce sun shigo suna kafirai da kafircinsu, kuma sun fita da kafircinsu. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah shine mafi sani abin da suke ɓoyewa. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Ya aka fahimta a nan wajen? Allah shine mafi sani da abin da suke ɓoyewa. Ashe kai ma ya Rasulullahi ka sani, amma sanin Allah ya fi naka. Ko? In ba haka sai ce wallahu ya'lamu ma kanu yaktumun. Allah ya san abin da suke ɓoya, sai ce a'a, wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa. Kai ma ya Rasulullahi ka sani, amma ka rufa masu asiri. Sai dai in ka so sai ka ɗauki wani ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai sai ka ba su amanan, kamar Huzaifatu ibn Yaman, sai ka ɗauke shi sai ka ce mashi wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, amma kar ka faɗa wa kowa. To wallahu a'lamu bima yakanu yaktumun. Allah shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa. Kai ma ya Rasulullahi ka sani kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa tara kathiran
وترى كثيرا منهم يسارعون بالإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka ga da yawa daga cikinsu suna gaggawa cikin sabon Allah, yusari'una fil ithmi, suna gaggawa cikin sabo, wal udwani, da kuma ta'addanci, wa aklihim suhut, da kuma cin haramtaccen kuɗi kamar riba da kuɗin da Allah ya haramta, cin kuɗin zalunci. Labi'sa ma kanu ya'malun, kaico da abin da suka kasance suna aikatawa. Wato nan an ba da sifofinsu ne, amma in muka kula, kai alƙur'ani, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai ya kamata mai tunani ya ce to al'udwan da aklun suti shi ba ismu bane? Su ba sabo bane? Me yasa Allah ya ware su? Kai, alƙur'ani sai alƙur'ani. Me yasa Allah ya ware su? Yace zaka ga da yawa cikin su suna gaggawa cikin saƙo.
Da ta'addanci, zalunci da cin kuɗin haram. Me yasa aka ware su? An ware su ne domin kasancewan a cikin nau'o'in saƙo ma waɗannan biyun kaman ID card ɗinsu ne, kaman abin da zai nuna maka identity ɗinsu ne. Duk inda ka gansu, in suka sami dama, ba su da abin da suke so. Kuma dama kafiran minhum aka ce, ba an ce duka ba, ba amma ce mafi yawa ba, wa anna aktharakum fasiqun ɗin can da aka faɗa. Kafiran minhum aka ce, da yawa daga cikin su ba su da. Yanzu in kana kallon abin da ake wa 'yan uwanmu a Gaza, sai ka rasa da wani mantiq, da wani hankali. Kuma ƙasashen da ake tunanin suka samar da Al'ummul Muttahida, Majalisar Ɗinkin Duniya, suke maganan adalci, suka samar da wani kotun menene na duniya, suke duk maganan wani zaman lafiya da me, su ɗin masu samar da wannan ƙarara ɗin su ne kuma suka sa ido ana wannan ta'addancin. Su ne suka sa ido ana wannan ta'addancin. Sannan gobe idan wani daga cikin mutanen Falasɗin ya fusata, ya saka bom a jikin shi, ya je ya faɗa masa, sai a ce ga ɗan ta'adda, saboda su suka yi defining ta'addancin yadda suke so. Amma wannan abin da suke yi su a wajensu wai ba ta'addanci ba ne. An kashe mutane dubbai, an ƙarar da garuruwa, an jikkata dubban ɗaruruwa, duk wannan ba ta'addanci ba ne. Saboda bal me ma magana ya ce ba a yi daidai ba, bai yadda ba, in bai hankali ba, shi ma za a sa mashi ɗan ta'adda, shi ma za a hana shi visa. Wanda zai ce ba daidai ba ne wannan abin kaɗai, shaja'an ka ce ba daidai ba, abin da ake yin nan ba mu yadda ba, ba ka faɗauki makami ka ce za ka rama ba, kai ma in baka yi hankali ba za a kira ka ɗan ta'adda. To da su suke da haƙƙin sanya wa abubuwa suna, ba amma Allah ya riga ya ba su suna.
Allahu akbar.
Yusari'una fil ithmi wal udwan, da ta'addanci. Bayan ya ambaci saƙon a matsayinsa na saƙo akan kansa, sannan kuma ya ce wa aklihim suhut, da cin kuɗin da yake duk suhut, duk wani kuɗi wanda yake bai halatta ba, za a ci kuɗi ta hanyar da ba daidai ba. To kuma kai ka san in aka ce a daina cin kuɗi ta hanyar da ba daidai ba, akwai gwamnatocin da kafin baɗi sun tsiyace ko? To saboda haka wa aklihim suhut, cin riba, cin duk dai nau'o'in haramun. To kaga ba su da wata sifa sai waɗannan sifofin guda biyu. Za su dinga gaya muku shugabanninku azzalumai ne, shugabanninku barayi ne, shugabanninku barayi ne, amma su shugabannin ke kai wa ajiyan kuɗin satar. Sannan in suka je suka kai masu, su sace mafi yawa, su san masu saura, suna ajewa a hannunsu, ya zama nasu su. Amma ba za su taɓa cewa lokacin da za a sato a kawo masa, a mayar wa ƙasa da kuɗinta ba, kuɗin sata ne, ba mu yadda a kawo mana ba. Bal ba haka ba ma, da yawa daga ƙasashen sun riga sun ɗaura ƙasashen Afirka a cikin talauci da ƙasƙanci, suna tsame dukiyan ƙasashen, suna ginuwa a kansa. Dukanmu dai mun san irin, wato in kana bibiyan yanda ƙasashen, musamman ƙasashen da suke ƙarƙashin mulkin Faranshi, ya irin ittifaƙiyyat ɗin da aka yi da su kafin a ba su 'yancin kai, sai ka rasa wani irin zalunci ne da ta'addanci da al'aklu suhut ya kai ɗan adam zuwa ga tsara wannan abin. To amma su a wajensu azzalumi shine wanda ya faɗi wannan maganan, mai ta'addanci shine faɗin wannan maganan cewa ba a yadda ba. Kuma muna yawan faɗi, shi fa adalci zaɓaɓɓe, ka zaɓi wani kai masa adalci, ka zaɓi wani ka ƙi masa adalci, shine ainihin zulm, shine haƙiƙanin zalunci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma shi ya halakar da al'umman da suka gabace mu. Ko ya ce al'umman da suka gabace mu, abin da ya sa Allah ya halaka su, sun kasance idan mai matsayi ya sata, sai su canza wa satar suna, sai su bata wani suna.
Idan ƙarami talaka wanda ba ɗan kowa ba ya sata, sai a ce ɓarawo, a zuwa yanke mashi hannu. In wanda ya sata da biro ya yi, sai a ce wayayye ne, kwakwalwan shi tana ko kai menene ake cewa, ya yi sa'a, ya sami sa'a, ya sami dama, ya sami sa'a, ya sami aiki mai kyau, ko haka dai da sunaye masu kyau, ko ba haka ba? Idan ɓarawan kaza ya sata, sai su taru suna jifan shi, su ce a yanke masa hannu. In a wani gari ne ma, a jefa mashi taya a ƙona shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan shi ya halakar da al'umman da suke kafin mu, kuma wannan shi ne abin da ƙasashen nan suke yi. To amma mu abin da muke gaya musu, na'am, mun ji muna da rauni, mun ji duniya ta kewayo yanzu mu al'umman musulmi tana da rauni, amma muna alfahari da abubuwa biyu. Muna alfahari da cewa lokacin da al'umman musulmi ke da ƙarfi, ba haka suka yi masu mu'amala ba. Lokacin da ƙarfi da daula take hannun musulmi, ba haka suka yi wa wasu musulmi mu'amala ba, da karramawa da mutuntawa da girmamawa, kuma tarihi na riƙe da wannan, da adalci da kowa da kowa. A haka al'umman musulmi suka jagoranta. Wanda kuma ya saba a haka a cikin musulmi, cikin sarakunan musulmi, al'umman musulmi ke fara tsine masa kafin wasunsu, kuma kowa ya san ya saba da karantarwar musulunci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abu na biyu shine wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Wallahi daula za ta juyo, ba za ta dawwama a hannunku ba. Wallahi wata rana waɗanda ake dannewa za su koma sama. Allah bai taɓa barin ɗaukaka har abada a hannun al'umma ɗaya ba. Baya cikin sunnan Allah a cikin halitta. Wanda ake rainawa makhur ɗin nan, wata ran zai koma sama, kuma abin da kuke yin nan tarihi yana rubutawa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht bi'sa ma kanu ya'malun laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar.
لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Ka alqur'ani akwai daɗi wallahi. Ka lura fa, abu uku aka faɗi a ayan baya. Wa tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht. To ina udwan din anan? Laula yanahum rabbaniyuna, ina udwan cikin abin da za su hana? Sai aka ce laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labi'sa ma kanu yasna'un.
إثم
Ina udwan? Kuma me yasa can ya'malun, nan yasna'un? To wannan karatu mu bashi sai gobe insha Allah, saboda lokaci na tambayoyi.
الله أكبر، الله ساكا.
Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. Na'am. So gobe za mu tashi wata raka kathiran minhum kenan, tunda ayoyin haɗa suke insha Allah. Wannan ya ce menene hukuncin mutumin da zai fitar da zakka a watan babban sallah, amma da yanayi na ƙasa, da saboda yanayin da ƙasa take ciki, sai ya raba zakkan kashi biyu, ya ba da ɗaya cikin wannan watan? Gaskiya, gaskiya wallahi ya bayar, Allah ya karɓa. Duk da malaman malikiya sun ce ba za a haka ba sai idan lokacin ya kusa, amma ni ma anan na saba da malamanmu na malikiya. Gaskiya halin da al'umma take ciki, ko sai Rabiul Awwal ne ma kake fitarwa, ka fitar ka bayar da abin da zaka iya yanzu gaskiya, saboda ana cikin wani yanayi matuƙa da gaske, da gaske ne ana cikin wani hali. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wanda ya ce mutum ne yana sallan farilla sai ya atishawa sai ce alhamdulillah, Ya matsayin sallarsa? Alhamdulillah ba zikirin Allah ba ne? Alhamdulillah a zikirin Allah ne, ba zai bata sallah ba. Kai dai kawai an so ya yi a asirce, kar ya bayyana. Wani ya ce menene faɗin Allahumma a cikin addu'a? A'a, ta ai sashin addu'a ne. Allahumma yana nufin ya Allah, watan kiran Allah ne, sashin addu'a ne. Wani na tambaya akan ramakon sallah, wasu malamai suna cewa cikawa ake, wasu malamai suna cewa ramawa ake. Kai, duk wanda kai Allah ya baka lada. Na gaji da amsa wannan tambayin, duk wanda kai Allah ya karɓa. Amma dai mu dai abin da muka sani, malamanmu sun ce abin da ka rasa ne za ka rama. Saboda ai ko hadisin da ya ce wa ma fatakum fa'atimmu din da suka ce shine yafi inganci akan faqdu, to ai ma fatakum manzon Allah ya ce fa'atimmu, ko fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum, abin da ya wuce kun kuka rasa to ku cika da shi, ko ba haka ba? Saboda kai abin da ka rasa shi zaka cika. So ko hadisin fa'atin mu din baya nufin ka zo da abin da ka riga ka samu, abin da ka rasa in ji hadisi ya ce ma fataku, ko ba haka ba? Lafazin hadisin nake magana akai, ban fita daga lafazi ba. Wa ma fatakum, abin da ya wuce kun kuka rasa, ai shi hadisi ya ce sai ku cika, ko ba haka ba? Saboda kaga a dukkan fuskoki biyu ramawa za a yi, amma dai sun saɓani ne na malamai. In wani malami ya maka fatawa da sabanin wannan, kar ka ɗauki abin da zafi. Eh, kowanne ka ɗauka akwai malaman da suka tafi a kan shi. Wani ya ce addu'a cikin sallah za ka iya yin tasbihi da istighfari ne ka sa bukatunka a zuciya, ko za ka iya faɗan bukatun ko wani iri kana mai furtawa, ko da ba a yin Ƙur'ani ba? A to dama ai ba a karanta Ƙur'ani a sujada. Ai ka faɗa addu'o'inka kawai, illa dai mafi kyau ka yi amfani da addu'o'in da aka san su a wanda suke cikin sunna. Amma in ma ba laifi ba ne ka ƙara da addu'o'i wanda duk kake so ka kawo su ka yi su a cikin zuciya. Shi kuma Allah subhanahu wataala ai ba wani yare na roƙon shi, da kowane yare zaka roƙi Allah, Allah mai amsawa ne. Wani ya ce ya bar shafa'i da wuturi yana son ya rama lokacin walha. A'a, to zai fara da shafa'i ne ko da wuturi ne? Ikon Allah. Wani da wannan karatun gaskiya ban san shi ba. Ai shi shafa'i da wuturi da alfijir ya keto lokacin shafi. A lokacinsa ya fita. Shikenan a ba maganan shafa'i da wuturi kuma shi sallan dare ne. Saboda haka yanzu kuma sai sallolin rana. Abin kila ko wato da bai ce shafa'i da wuturi, kila zan ce ko rakatai alfajir yake nufi, saboda masu ganin za a iya rama rakatai alfajir bayan fitowar rana. To amma kuma ya ambaci shafa'i da wuturi, su kuma shafa'i da wuturi da alfijir ya keto nasu lokacin ya tashi. Wannan ya ce idan mamaci ya rasu, addu'an da za a yi wa yaro da bai balaga ba duk iri ɗaya ne da za a yi wa kuma sannan sadaka za a iya yi wa yaro sadaka da niyyar neman lada? To ladan ya same shi. To me zai hana? In na hana ka sadaka a wannan yanayin da wannan zamanin, ai ban da hikima, ko ba haka ba? Ai duk abin da zai sa ka fitar da kuɗinka ka bayar dan Allah ana son shi. Saboda haka shi kuma Allah mai karamci ne, mai iko ne ya isar da lada zuwa ga wanda yake so ta yanda yake so. Addu'a kuma ga yara, su ana addu'a Allah ya sa su zama masu ceton mu Allah, haka irin wannan addu'o'in. Amma kasancewa ana ganin su ba su da laifi, saboda su ba a rubuta masu laifi ba, don haka ana masu addu'an su zama masu ceto da sauransu. Amma kuma dukkan addu'an da aka so aka yi musu na alkhairi, ana fatan Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'a. Daga cikin amsa addu'a, kai maka wannan abin, walaka bimith, kai maka wannan abin da ka roƙa masa. Wani na tambayan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni taraktu fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti. Me yake nufi? Ina jin saboda kila maganar da muka yi jiya ne ko yayi wannan tambaya. Lallai haka ne, wannan hadisin ingantacce ne. Na bar muku abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana. Littafin Allah ku yi koyi da shi, haka malaman sunna suka fahimci hadisin. Itrati, ku kiyaye mun su, ku girmama su, kar ku bari su kaskanta ko su wulaƙanta. Ku kula mun da su, ku kula mun da su.
Illal mawaddata fil qurba din. To amma wasu suna ganin wa itrati shi ma yana nufin a yi koyi da su ne. To amma wannan maganan ba na son shiganta, ba na son shiganta gaskiya. Amma ita shi addini ana ɗauka daga masanin addini. Ina fatan mun gane, ko da baƙin bawa ne, ko da baƙin bawa ne, masanin addini a wajensa ake ɗaukan addini. Wannan ya ce addu'a yake bara, kuma muna baran nasa. Wai ya ce wani irin laifi ne Allah ba ya yafewa ko ba zai iya yafewa ba, a yanda shi ya faɗa ba za a iya yafewa ba. Shi duk laifi bayan an riga an aikata Allah na iya yafe shi. Duk laifi bayan an aikata, in an riga an aikata, to Allah mai iko ne cikin yafewa. Saboda ka nemi gafaran Allah, ba wanda zai rufe maka ƙofar neman gafara in ka riga ka yi laifin. Amma kan kai laifin, to akwai laifukan da Allah baya gafartawa. Mutum ya kashe rai haka nan, ya ɗauki jinin wani ba dalili, tsafi, shirka, duk Allah baya gafarta su. Amma an riga an aikata ana neman tuba, ba za ka rufe ma mutum kofan gafaran Allah ba kuma. Sai ka ce mashi in ya nemi tuba, ai duk mun san kisan Ibnu Abbas, duk shekara sai mun faɗa ko? Ko Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, da wani ya zo ya tambaye shi hal alal qatili taubatun, hal alal qatili min tauba, ya ce la. Ce ya wanda ya kisa zai iya tuba? Yace a'a, ba tuba. Mutumin ya fita jikin shi yayi sanyi. Almajiran Ibnu Abbas suka ce ya Imam, ka ba shi amsa da abin da ba haka muka ji ka saba amsawa ba. Mun san kana gaya mana ba wani laifi da Allah ba zai yafe ba, ya za ka ce mai kisa bai da tuba? Ya ce a'a, shi wannan inda kun kalli idansa alama laifi aka yi masa, yana so ya je ya rama, amma yana son ya san in ya rama ya tuba Allah zai yafe, sai na rufe mashi kofan zuwa ya kisa. Sai na ce mashi ba tuba. To haka malamai suke, suna amsa wato ba kowane mai tambaya gwargwadon yanayin da suka fahimci yana buƙatan wato amsan za ta dace da shi. Shi yasa akwai wani babban malami Mundir ko Ibn Nu'man, ina so ko da ya faru ma da ina zaton Abu Zaid Al-Qayrawani ko shi ko Ibn Rushd, afwan, ko Ibn Abdul Barr, ɗaya daga cikin wannan manyan malaman, wanda wani sarki ya zo ma iyali da rana tsaka. Shi na Mundir na rantsuwa ne, shi kuma wannan na zuwa ma iyali ne. Ya zo wa iyali rana tsaka, sai ya kira shi ya tambaye shi yaya me kafaran shi, sai ya ce ba da kafara sai azumi 60. Sai bayan ya fito malamai suke tambayan suka ce, ah, ya za ka yi mashi wannan fatawan ka ce azumi 60 ne kawai kafaran shi, alhali Allah ya bashi zaɓi in yana so ko ya ‘yanta bawa ko kaza? Ya ce to sarki ne za a ce mai ‘yanta bawa? In ka ce mashi ‘yanta bawa ne ko ciyarwa ne kafaransa, ba kullum sai ya je ya zo ma iyalinsa ya yi wannan ba, yana da bayin dubbai. Saboda haka bashi mai wahalan sai ya zama dalilin da zai hana shi aikatawa. Ko? To saboda haka ana lura da yanayin mutum wajen fatawan da za a yi masa. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.